A jawo aya a kwala masa akai, a jawo hadisi a kwala masa akai. Bokaye fa suna nan suna baje koli. Bokaye suna nan suna baje koli. Sababbi sai ƙara fitowa suke. Ga wani can ya fito a Daura, sai ka ce dujal. Wai har yana cewa rana wai ta karkata, sai ta karkata. In ya ce ke rana lumshe. Wani gingime mai matsafi yana nan ya fito. Mu annabi ya ba mu labarin dujal, wanda annabi ya ce zai yanka mutum ya tsaga shi biyu, kuma ya ce mutumin ya tashi, ya tashi, kuma dan wuta ne. Zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Wannan bai hana shi ya zama shaidan dujal ba, dan wuta ne. Wace barazana za ka zo da ita? Wace barazana ake wa Ahlus sunna? Kuma ƙarya yake in yana wannan siddabarin. Ku jawo matsiyaci ayatul kursiyu, Allah zai tona maki asiri. Duk wani matsiyacin boka da ya zo yana wani kulumboto, ku ja masa ayatul kursiyu. An samu wani boka, shi da wuta yake yi, sai ya hura wuta, sai tana ci balbal, sai ya shiga ya zauna. Kawai sai a ringa kabbara ana cewa ai sharifi ne, ai jikokin manzo kenan. Ashe wani matashi ahli sunna ya zo wurin, sai ga abin da yake faruwa, sai ya ce ya Allah, in ka bar wannan mutumin zai halakar da jama'a, ya cutar da imaninsu. Ya Allah, tona masa asiri. Sai fara karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Yana cewa huwal aliyyul azim, sai aka ga matsiyaci ashe tsugunne yake can da nisa gefen wuta, ba a cikin wuta yake. A Damascus an samu wani boka, shi kuma da raƙumi yake sihiri. Jama'a suna zaune, ga raƙumi a tsaye a gaban shi. Sai ya ce to jama'a ku tsaya, zan shiga ta duburan raƙumin nan in fito ta bakin raƙumin. Sai a ɗauka da wasa yake yi, sai a ga ya sa kanshi cikin duburan raƙumi. In ya haka ya haka, sai kan ya shige, sai wuya a waje. Sai ya ƙara jijjigawa, sai ya ga ya shige har rabin ciki. In ya jijjiga, sai ga kafafu kaɗai suna wantsal wantsal. In ya jijjiga, sai ga ya shige ciki. Can sai kan ya fara fitowa ta baki. Kamin ai haka sai ya fito ta baki. Shikenan sai ya dafa hannunsa sai ya dire. Sai a kama ihu ana tafi, sai ya rinka karɓe kuɗin mutane. Da Allah ya tashi tona masa asiri, sai ga wani ahli sunna ya zo ya gan shi. Yana ganin shi ya ce ya Allah, tona wa wannan matsafi asiri, ya Allah, kai ya cutar da bayin Allah, ya cutar da imaninsu. Shi ma sai ya kamo ayatul kursiyu, ya gangaro ayatul kursiyu, yana kai ƙarshen ayatul kursiyu sai aka ga ashe matsiyacin boka tsakanin ƙafafun raƙumin ta baya yake shiga, sai ya fita ta ƙafafun raƙumin ta gaba. Ga wani bokan nan ya fito a Sakkwato, yana na a Hubbare, yana ta watsa wa mata fiwa wata. Wai shi kuma da fiwa wata yake yin bokanci, da fiwa wata. Kai malam ango, malam ango mai maraba fiwa wata, to fa ana fa yin kawai sai ya huda fiya wata ya rinka matsawa matan mutane, sai inda ya ga in ya dan jika ko ta fa'ida da za ta bayyana.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana Da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka.
Irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin, ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Duk wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Duk wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi.
Abin da ya sa na ce Allah ya bashi nan, ina kwance a gado haka. Sai wani malami ya kawo buzu babba ya sa a nan, ya shimfiɗa a nan. Mallumjo ɗo ve'iti laral mangal be defte, be turare Binta koloba ɗiɗi. Sai mi feeri gite ni, mi wi ɗum haa nder ɗo, a cikin mafarki fa. Sai mi wi, "Moy ɗo bo?" Sai o wi malam on. Sai mi do'i be reedu. Sai mi simtini, mi warti, mi ummi, mi hocci dow leeso, mi yi'aay goɗɗo go, mi yi'aay mallumjo go, mi yi'aay ko ɗume. Turare urata go ma wala. To, na en bolli gootel kam, to.
Tana nufi tana kan gado, tana bacci. Sai ta yi mafarki, ta ga wani malami ya zo da babban buzu ya shimfiɗa da alkur'anai da a cikin mafarkin kenan da daddare, da turare Binta guda biyu. Tana jin ƙanshin. Sai ta ce, "Waye wannan?" Sai ya ce, "Malam ne." Sai ta ce, "Bismillahi," sai ta koma kan gado. Da ta koma kan gado sai ya ɓace. Ƙanshin turaren sai ta daina jinsa.
To, min kam bolde. To, ɗiɗi bo, Alasan ɗo, tun haa o ɗo haa reedu Allah hokki mo andal. Ɗo kam, ko waɗi, mi ɗo vaawi mo, min ɗo dilla haa kawye amin haa to. Sey mi laari mo haa to. Sey mi hoosi mo, lonni haa ɓaawo mi vaawi. Bai ji ciwo ba, bai yi kuka ba. To na biyu kuma a cikin garin nan ya faɗi a bayana. Ni ban san inda yake faɗuwa a can. So biyu ko? To, nden baaba maako bo wi o ɗon yaha haa ngesa. Ɗon bo Allah hokki mo andal. Ko na non baaba? Allah hokki mo andal. To o meemi ngesa goɗɗo, o haɓɓay, o heɓay ko ɓuri kullum ko o heɓayno. To, ɗiɗi bo Mapindi dilli. Mapindi wi ɓe ɗon waalda suudu gootel. O wi o yi gol na ko cardi na ɗon ɗelka hunduko Alasan be kooli maako. A yi ɗiɗi? To.
Abun da take faɗa, ta ce Allah ya riga ya bashi baiwan nan tun a ciki. Saboda menene? Da ta haife shi, ta taɓa tana zuwa ƙauye, tana goye da shi a baya, tana dawowa, sai ta gan shi a gaba. Sai ta taɓa bayan, ta ji baya nan, sai ta gan shi a gaba. Sai ta ɗauke shi, ta yi salati, sai ta goye shi, ta ce, "Ya kuma kana baya, me ya sauke ka a ƙasa?" Bai ji ciwo ba, ta karkaɗe shi ta mayar. Ta ce na biyu kuma a cikin garin nan ne haka, shi ɗin ma, nan ma tana goye da shi, tana tafiya, sai ta gan shi a gaba. Ya fita daga bayanta, yaro a goye ne fa lokacin yana goyonsa. Shi ne ta ce kuma babansa ya ce idan lokacin yana ƙaramin suka je gona, in ya samu hatsi bana, in ya samu dami 20, to in ya je da shi zai samu 50 zuwa 100 da sauransu. Kuma in zai je kasuwa, in ya ce Allah ya bai sa'a, in ya je kaf yake ƙare abin da ya kai. Ya ce kawun suna kwance ɗaki ɗaya, in yi bacci sai ya riƙa gani haske a bakinsa da yatsunsa kamar zinari haka. Sai ya tashi ya ce, "Ikon Allah, wannan ka menene haka?" Sai zo yana gaya ma uwan, sai ta ce, "To ai dama wannan ka na gaya muku na haife shi da shi haka yadda kuka ganin nan, amma ni ban taɓa gani ba." To shi ya ce tabbas ya gani, ga shi haƙorinsa nan walƙiya suke yi, lokacin bai wuce shekara 5 zuwa 6 ba, da yatsunsa nan tas, in gari ya waye kuma ba za ka gani ba.
Ɗo bo, ɓe dilli, baaba maako dilli kuugal haa Numan, min kam ɓe ɗon Jalingo, be yaadikko maako ɓe dilli. Suudu ciki ɗiɗi banni, sey gootel mai sey yibbi. Sey yibbi haa dow maako rap, gaba ɗaya gortogal maako bo ɗon haa suudu walaa himɓe ɗo. Loope ɗo meemaay mo sam. Nonnon ɓe itti loope, ɓe hoosi Alasan ɗo, ko hondu maako nawnaay. Gortogal maako mai bo ko hondu mum memaaki, nawnaay.
Ta ce lokacin tana Jalingo, babansa ya ɗauke shi suka je Numan, suka je ɗaki da yadikonsa, ɗaki ciki da falo ne. To ɗakin da yake kwancen sai rushe a kansa, aka zo aka ɗaga taɓon.
Amma ko yayansa ne aka taɓa shi, zai bi mutumin nan da faɗa, amma baya faɗa, amma baya son raini. Kuma in ya ga babansa na ya yi murafe, ya yi komai, ya gama, zai tafi kasuwa, ce, "Ba ni bobo in kai wa Adda." Shi ya tashi da Hausa, Fulatanci kaɗan kaɗan. Baban ya ce, "To ba sanji, ba ni goro." In dai baban bai bayar ba, ya ce, "To yau ka dawo, wallahi ba zai, ko ya, ba zai sayar ba." Gida mi gotel ɗo mi numti ɗo, mi yejjiti baaba am.
Ta ce idan baban ya buga ƙofofi da kujeru zai kai kasuwa, ka san kafinta ne. To idan ya jingina su, sai zo ya ce ya bashi bobo, wato ma'ana kobo. In ya ce babu, to in ya je kasuwa zai ce za ka dawo, ko ciniki ba zai yi ba. To amma in ya nemi canji ya bashi, alhamdulillah, ciniki zai yi. Kuma ta ce baya son raini, baya tsokana, amma in ka tsokane shi faɗan ba zai ƙare ba. Ko yayansa ne, in ka zo ka tsokani yayan, zai ce, "Ya kana zaune kuma an tsokane ka ba?" Yayan ya ce ka bari, to ko ina yaro ya shiga sai ya bi shi.
Iyaye ko mutum duka ma, Alhassan yana da imaninsa. Haka Allah ya yi shi. Shi na huɗu ne a wajen. Yau, ina tafiya asibiti ran Alhamis, suna zuwa Yola suna yi mana awo ko? To, sai sun ce cikin nan yara biyu ne. Kullum haka. Na dawo gidan sai jatumana, in bi gidan jatumana ce, "Duba cikin nan, an ce yara biyu." Haka ciki. Jatumana ya duba, ya duba, ya ce su biyu ne. Don a haife shi shi kaɗai, kuma an sa mishi Alhassan. Ran sunansa kuma mutum duniya. Shi na huɗu, amma ban taɓa ganin irin nashi nan ba. Mutum ya zo haka duka a filin. Sai a haife shi shi kaɗai. To sai da ya je Numan nan, ɗakin nan, inda ya tafi Numan, ɗaki ya faɗi a kan shi nan. A wurin suna tafiya da babansa a kasuwa, sai ya ce ga ɗan uwan shi can. Ya ce ga shi nan. Kaman shi, baƙin, me duka kaman shi. Yana yiwuwa ai. Da ka ana faɗan haka. Yana yiwuwa ai, ya ce, "Baba, ga ɗan uwana nan."
To, amma gashi Alhassan ya kawo wannan matsayi, kowa ana neman sa saboda ya taimaka wa bayin Allah, kuma yana wannan abu ne fi sabilillahi kamar yadda yake faɗa, kuma har mutane suke ta yi mamaki, ya je Sokoto, ya je Kano, ya je Jalingo, ko ina da ina. Kuma gashi Allah sa kina raye, ya kike jin wannan abu a zuciyanki, yana taimakawa mutane?
Yana zaune, yana ganin mutum da yawa da tarbi lokacin da yana yaro. Duk yana gani mutane a idonsa. To ya tashi da wannan abu tun da safe. Tun a ciki. Ai shi na huɗu ne ai.
To mama, wane fata zaki wa Alhassan a ƙarshe na alheri?
To Allah ya ba mu sa'a. Allah hokku en nasaraaku. Allah hokku mo nasaraaku. Allah hokku mo jaabuye. Allah hokku mo jaabuye. Ɓe warno arande goo, ɓe mbi'a o nangi kuugal na, moye on seedujo? Ɓe mbi o ɓingel, o nangaay kuugal. Amma ko o wi ma pat, ko do'ayre o do'ani ma a heɓa. O nangaay kuugal kam mi yi'ay ka, amma ko to o do'ani ma ni a heɓay. Amma o yiɗa ŋatatte. O nyaɗɗo kam, amma o toonyata, ta a toonyi mo bo on njaaday haa a yiɗi fu. To, Allah hokku nasaraaku. Allah hokku jaabuye. Allah hokku nasaraaku. Ba gashi yanzu ya fita a wurinsa ba? To Allah ya ba da nasara. Ba, wala Hausa. Allah hokku nasaraaku. Baba.
Kaɗan daga cikin tarihin Malam Alhassan Muhammad Gwani daga bakin gyatumarsa Hajiya Aisha.
Da ciwo. Don haka ba ciwon da za ka zo wajena ban taimaka maka a ciki ba. Ba ciwo, babu shi sam. Kowace irin ciwo, na ce kowace irin ciwo, sannan kowane irin damuwa, sannan kowane buƙata. To cututtuka kowa ya san me ake cewa ciwo. Damuwa kuma za ka ga mutum gashi nan bai san me yake damun shi ba. Buƙata kuma mutum yana buƙatan ya zama wani abu, ko promotion nashi ne ma'aikacin gwamnati ya maƙale, ko kuma bai san ma me yake ba aikin, komai ya riƙe ya lalace, ko kuma yana so ya zama kansila ne, chairman ne, senator ne, gwamna yake nema, shugaban ƙasa yake nema, duk wannan shine ake ce masa buƙatoci. Me ko duk dai abin da ake ce masa cututtuka, damuwa da buƙata, wannan kowane iri, kowane iri da yardan Ubangiji, insha Allah za ta yi.
To kuma malam, sai gashi wasu lokuta bacin akan samu labarai, har ma gashi akan sa a talabijin ko kuma ka ji a rediyo ana tattaunawa akan cewar Wasu lokutan kakan tafi har wasu ƙasashe ko kuma wasu jihohi. Wasu lokuta kakan ziyarci irin su Sokoto, Kano da dai wasu wajeje da dama. Kuma a wajen za ga mutane sama da 500,000 kana kula da su kuma kusan a lokaci guda. A yaya kake samun kanka wajen gudanar da wannan aiki? Su wa suke ɗaukan nauyi? Sannan kuma yaushe kake tunani za ka zo nan jihar Adamawa?
Almost, ba zan ce duka ba ka, amma almost kai duka sun gayyace ni, ina zuwa ina taimaka musu kuma suna samun nasarar shi.
Wato kenan kamar a ce mutum ko shugaban ƙaramar hukuma ne ko kuma dai wani mai hannu da shuni wanda akwai mutane a yankinsa suna fama da matsaloli, zai iya taimaka musu ta wajen gayyatar ka ya samu inda za ka zauna saboda ka kula da su har tsawon kwanakin da za ku wannan aiki ka kuma komo kenan?
Kwarai da gaske. Wato akwai wani abu, idan garin ka ba ruwa, kai ciyaman ne, sannan garin nan ka kira masu tona borehole, sun yi, sun yi su nemi ruwa a wajen ba su samu ba. To in ka kira ni da yardan Ubangiji ne aikin kwana ɗaya ko biyu, zan ce ku tona wannan wurin, ina tsaye kuma sai an samu ruwa da yardan Ubangiji. Sannan a'a, tsutsa ne ya dame ku a cikin garin, irin rigakafin tsuntsaye su meye meye da sauransu nan duk ina yin shi. Sannan kuma yaran makaranta, za ka ga state gaba ɗaya, wannan state ɗin ba ta da yaran, sai ka gani in an yi so WAEC ne ko meye ne, sai ga ba zai wuce mutum 100 ba ko 50 sun ci. To wannan ɗin aka kira ni, to kowace makaranta zan je, yaran nan gaba ɗaya ba wani abu zan ba su ba, ruwa. Su kuma za su kawo ruwan da kansu. To sai refreshing brain nasu, kansu sai dawo, ba za su yi mantuwa ba. Za ga ilmi ya shige sosai. Ko a shekaran sai ga a duba, sai ga abubuwa dai, sai ga yaro ya canza a take a lokaci guda.
Kuma duk wanda ya san ka ko kuma ya samu damar ganin ka ido da ido, zai ga cewa lallai mutum ne wanda yake akwai alamar walwala a tattare da shi. Abun nufi ba wai mabukaci ba ne daga wajen irin mutanen da yake wa aiki. Kuma kana da ƙaddarori na miliyoyi wanda akwai mutane a ƙarƙashinka wanda suke aiki.
Hau kan drum, abun da yake cewa zai taimaka wa talaka, zai taimaka wa talaka, zai taimaka wa talaka. To idan gwamna zai kashe 3 biliyan idan na ya sa magani a asibiti, idan na je garin na wata ɗaya ya fi wannan kuɗin. Don yawancin cututtukan da yake jikin mutane ba na asibiti ba ne. Yoyon fitsarin da ake tafiya da mutum har Germany, ake tafiya da mutum har India, mai da sauransu, a wajena minti 15 yoyon fitsari ya tsaya. Jini ne yake karewa, meye ne, liver problem ne, menene yake damun ka, aihuwa ne mace ba ta yi, ba matan da ba ta aihuwa za ta aihu. Kuma ko kin kai shekara 60 za ki aihu da yardan Ubangiji, ba wani wai a ciki, za ta aihu. Don an na yi musu dubbai, na yi musu sosai. Sannan kuma wannan da ka ce masu hannu da shuni ɗin, lalle hakika yawanci su suke ɗaukan nauyin. Idan na je gari, mai kawo taburma, mai kawo abinci, mai kawo kai dai kowa yana so ya
Ka san magani aka kawo gari ne. Don haka ana ƙwarai ku. Don Allah wanda ya kawo magani, don Allah shi hita. Kowa mallam bai son gani wannan side. Wanda a ɗauke da yaro, don Allah shi hita da nan. Wanda a ɗauke da yaro da duk wanda ba magani ya to ansa ba, don Allah shi hita da cikin wannan ɓangare. Don Allah kowa shi hita. Kowa za mu ba shi ɗan uwansa, don Allah kowa shi hita. Kada a ga laihinmu, akwai ma'aikata, kan mutum ce ba a raga mai ba, an turo mai ma'aikata. Don Allah da an ka ba magani shi hita da nan, don Allah. Hajiya, wurin da aka kai ku gehen ɗakuna da aka ba ku magani, don Allah ku hita da nan. Don Allah kowa shi hita da nan. Wanda duk an ka ba magani don
Abbas, Abbas.
Fito waje, shi fito waje, shi fito waje. Ciyama, da Allah a bar haka. In muna tsaye da mutane wurin ga, mutanen mu na shigo da mutane kenan, mu ba mu san abin da muka yi ba. Da Allah a bar muna haka. Kada wanda ya shigo da kowa, kada wanda ya wuce da kowa wurin ga. Na rantse da Allah ban nan, duk wani ɗan kwamiti kar a bar kowa ya shigo da wani. Kowa mun hana, kowa mun hana.
Babu wani ɗan kwamiti da zai wuce da kowa. Da Allah jama'a ku ba mu haɗin kai, wurin nan ya cika. 'Yan kwamiti da Allah a rabu, a rabu, a rabu daga wurin. Bar malam da Abbas da wanda ke aiki mutum biyu. Ga ciyaman nan tare da malam da Abbas, da Allah a bar su biyu. Duk ɗan kwamiti shi rabu da nan. Duk ɗan kwamiti ya fita daga wurin. Duk ɗan kwamiti ya fita da wurin, ya wawwatsa can, a wawwatsa ciki. Da Allah mu kama mu yi aikin ga, mu tafi da aikin ga don ya yi kyau. Da Allah duk ɗan kwamiti ya fita wurin. Duk ɗan kwamiti ya rabu. Sarkin rubutu, sarkin rubutu, sarkin rubutu. Bari hajiya nan ta isa, komo mu yi nan. Idan ba haɗin kai mun kai ba, aikin ga ba zai tafi. Mu za mu lalata aikin ga da kanmu. Da Allah, dattijawan da annan, da Allah sai a matsa wurin bangon can a ɗan laɓe don a samu hanya an saki mutane, ana ƙarewa sai su kama hita. Ana yi ana rage mutane suna tafiya. Da Allah a ba mu haɗin kai.
Ɗan Hassan, sannu da aiki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Can baya.
Yes? Yes? Shigo.
Don Allah jama'a ku ba da haɗin kai. Don Allah a ba da haɗin kai, don Allah. Don Allah a ba da haɗin kai, a ja da baya don Allah. Kowace mace kar ta tashi da inda take, sai an ce ta taho ta anshi magani. Kada wadda ta tashi da inda take, in dai ba ce an kai ta taso ta amsa ma, ta anshi magani ba. Mutane sun zo wajen giya ga, don Allah su rage su jaye da nan. Don Allah a ƙara ba gaba, don Allah. Allahu Akbar. Don Allah a ƙara ba gaba, don Allah a koma ɓangaren ginan nan. Don Allah a koma ɓangaren ginan nan, don Allah. Jiya an yi aiki lahiya lau, babu guda wanda bai samu ba, da yardar Allah. Mata da maza, kowa kar shi tashi da inda shike. Duk wanda ya anshi magani shi hito da kaya nai shi wuce, kar shi koma cewa sai ya koma ɗauko kayan nan. Saboda haka nan ka kawo mana go-slow, ya zan ba a samun wucewa, cinkoso shi yawa.
Wanga da wa ya zo aka tambaya.
Waye ne wannan ya zo?
Abin dibo akwai kala kai. Abin Abubakar. Abubakar. Murtala.
Yana faɗuwa.
A'a, baya faɗi.
Don Allah jama'a musulmi a ba da haɗin kai a yi aikin ga bisa ga tsanaki kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare an kai shi a jiya a wannan wurin. Gaskiya jiya mutane sun ba da haɗin kai, insha Allah ta'ala muna sa ran da yardar Allah yau a ba mu haɗin kai mu yi aikin nan bisa ga yadda mun kai shi a jiya a wannan
Sati biyu, a tarfa ruwa a sha, a tarfa ruwa a yi wanka. Kwana 3 ba zai fita gida ba.
Don Allah, don Annabi a koma ga gina, wanda ba magani ya to ansa ba, don Allah. An ruhe mu, ba mu iya ganin abin da annan. Don Allah a ja da baya, don Allah.
Samu wannan zai ina samu wannan zai samu amma yanzu 12 dare za a sa masa ruwa.
Mata da maza kowa su zauna wurin da suke, yadda aiki zai tafiya daidai. Mai biɗar ka waɗi shi waɗi maza.
You can transfer it into this, you can
'Yan kwamiti a kama shi a maisai ciki.
I'm coming.
Tashi nan. Wanda a gehen yagiya, don Allah kar shi nisa kuma shi jaye da nan. Ke bo Allah. Wanda a gehen yagiya, don Allah shi jaye, kowa kar shi shigo. Kowa kar ya shigo gehen yagiyan nan. Kowa kar a bari ya shigo gehen yagiyan nan. Ke da ki kawo yaro, kewayo. Ke da ki kawo yaro, kar ki nisa. Wadda ta kawo yaro an ka sa shi, kar ta yi nisa. Baba Aisha, sannu da aiki. A shahara bismillah. A shahara bismillah. A'a, ka je ka iske ɗan agaji. 'Yan kwamiti sun yi yawa gehen mallam, a rage. Mallam ya ce 'yan kwamiti sun yi yawa gehensa. Don Allah kowa shi ja da 'yan agaji. Au, ba shi an manufa ba. Ana nuhin Hassana Musa, ga dattijo an ba shi, ki to ki anshi ɗan uwanki, Hassana Musa. Hassana Musa. Allah, kwamiti a ba da hanya gehen yagiya.
Civil Defense, sannu da aiki. 'Yan kwamiti, sannunku da aiki. Bello ka sha ruwa, sannu da aiki. Vice Chairman Committee, sannu da aiki. Chairman na kwamiti, sannu da aiki. A Nigerian Nasril Islam, sannu da aiki. Mallam, sannu da aiki. Allah ya saka ma da aljanna Firdausi. And now I see the Baba Aisha here. He try his best and see the anybody, he give them medicine, insha Allah ta'ala. Baba Aisha, sannu da aiki. Ahmadu Mai Lalle, Allah ya saka ma da alkhairi. Idrisu, sannunku da aiki. 'Yan kwamiti, sannunku da aiki. Mallam, Allah ya saka ma da aljanna Firdaus. Da mu da kai da kullum jama'an musulmi Allah duka. Mai biɗar ka faɗi shi faɗi, giwa mai ƙi faɗi, sarƙa faɗi ki rifce.
Wai kuya ana kuna bakin yake ga babu kowa.
A rasa ganin bakin ki na sarkin musulmi Sada. Da yardan Allah, Allahu Akbar. A halin yanzu ga ma'aikata nan masu ɗaukar hoto suna iyakan nasu aiki gwargwadon hali.